Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, Sheikh Murtala Bello Asada ya sake zazzafan martani kan maganganunsa, inda ya ƙara tabbatar da cewa wallahi ko da a ce ransa ƙwara 100 ne, za a cire 99 saura ɗaya, a ce mai ya bar maganar Turazan Birni, ya bayyana cewa wallahi ba zai bari ba. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, kun san irin rikicin da ke tsakanin Murtala Asada da kuma ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro, wato Bello Matawalle. Inda a kwanakin baya, bayan maganganun Sheikh Murtala Bello Asada, Bello Matawallen ya kai ƙarar Sheikh Murtala Bello Asada kotu domin tuhumarsa kan wasu maganganu da yake yi, wanda a cewar Bello Matawallen shi a samsam wannan maganganun ba gaskiya ba ne. Sannan ya ɗau alwashin cewar har sai Sheikh Murtala Bello Asada ya fito ya kare kansa da maganganun da yake, inda Sheikh Murtala Bello Asada ya lashe takobin cewa wallahi shi shekara 5 kenan da yunƙurin so wannan ranar ta zo, sai yanzu ta zo, yana nan ba gudu ba ja da baya. Duk maganganun da ya faɗa gaskiya ne a gunsa, ba kuma abin da zai rage a ciki. Kuma shi dama abin da yake so kenan ranar nan ta zo a ce an kai shi gaban kotu. Zai bayyana abubuwan da suke akwai, idan har ta tabbata cewar shi ne bai da gaskiya, to ya yadda a kashe shi, kar ma ya dawo gida, a cewar Sheikh Murtala Bello Asadan. Inda a yanzu cikin fushi ya ƙara zazzafan martani game da abubuwan da ke faruwa a arewa, inda ya ce duk maganganun da ake so a ce Sheikh Murtala Bello Asada ya daina, to fa kar a sa ran zai daina, yana nan zama daren dam, zai ci gaba da zazzafan martaninsa, rai dai ƙwaya ɗaya ne, to idan an kashe shi ma shi kenan, amma shi dai ba wani abu da za a tsorata shi da shi ya daina magana akan Turazan Birni waɗanda suka ɗaure wa su Bello Turji gindi, inda a yanzu ma ya sake yi wa Bello Matawalle zazzafan martani haɗe da wasu maganganun masu zafi. Inda kamar yadda kuka sani, Sheikh Murtala Bello Asada a yanzu dai babu wani malami da 'yan siyasan nan suke shakku kamar sa, domin irin lafuzan da yake amfani da su, inda shi da kansa ya sha cewa ko giyar wake ka sha baka isa ka faɗi irin abubuwan da Sheikh Murtala Bello Asada yake faɗa ba idan har baka da hujja a kai. Inda yanzu ma ya sake zazzafan martani, ga kuma zazzafan martanin nasa ga Bello Matawallen, ku saurara.
Shikenan, sallaka ta walwale, ma'ana ka riga da kanka ka walwale bisa ga yanke, ba ma turaddudi ba. Li'anna istidamatan niyya, domin dawwamar da niyya sharɗun, sharaɗi na ka dawwamar da niyya ta doge da farko har ƙarshe. Lokacin da za ka yi sallah, dama niyya muhallinta shine zuciya. To da sadda ka yi niyya, to ana son niyyar nan ta doge har ƙarshe. Ma'ana inda za ka canza ka ba da wani abu, misali sai ka zo sallar azhar, sai ka kabbarta da niyyar sallar la'asar, to kaga da kaifiyar sallar azhar da kaifiyar sallar la'asar iri guda ne, raka'o'in iri guda ne, abubuwan da aka yi iri guda na. To yanzu inda za ka yi sallar ka kare raka'a huɗu ka sallame, amma da niyyar la'asar ka yi, to azhur ba ta yi ba. Baka ce a to ai a sa ta maimakon azhur. Kuna fahimta? Bayan ya kawo waɗannan matsalolin guda 15, sai ma ya ce mas'alatu samina. Eh, nan za mu tsaya ba da gare shiga Malam Yunusa, to sai mu tsaya nan. Sai dan sharhin da mun ka saba yi bayan mun kare karatu, wanda ka sa makiya bakin ciki. Abinda muka cewa, addu'ar da kun ka saba, ku ci gaba da yin wannan addu'a. Allah yana amsar addu'ar bayi ne, tunda Allah ya ba mu ka'ida: la in shakartum la azidannakum. In kun ka gode, za mu ƙara muku. Allah mun gode ma. Ya Allah, muna godiya da abubuwan da kai muna. Allah mun gode ma. Wallahi ya kamata ku sani cewa Allah yana karɓar addu'ar bayin Allah, don ba wanda ya iya yin haka sai Allah. Addu'o'i na ko yaushe ba mutane na ta addu'a ba: ya Allah, muna roƙonka, ga arewacin Najeriya cikin matsala, ya Allah, duk waɗanda asababin wannan matsala, Allah ka tona musu asiri. Ba haka mutane ke addu'a ba? To Allah ya tona asirin. Abinda muka ce, Allah ya ƙara tona musu asiri. Amma abin da ya kamata ku sani cewa abinda Murtala Asada ka ta faɗi cewa 'yan ta'adda bandit da ka kidnapping arewacin Najeriya ɗaure musu gindi an kai.
Ta bayyana ko bata bayyana ba? Yau wallahi ko gidanku dan Ubayyu ya girma, ka san ta bayyana. Yanzu tsakaninku da Allah, ba dan ta'adda kake ba, ni a illa an ce za a yaƙi yan ta'adda. An ce za a yaƙi yan ta'adda, dan ta'adda hake? To ni ruwanka? Duk wanda kun ka je na cewa to ba ku yadda ba, ku haɗa musu su bar kashin mu. Ba na sha haɗa muku wasu sun ka zama ƙarhin gada ba, sun yi tsaye su ba su yadda a yaƙi su Bello Turji ba, ƴan uwansu da. Akwai kabilanci ko babu? Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda bai son a yaƙi yan ta'adda, muna roƙon Allah ka isa ma mutanen arewa gare. Ya Allah, duk wanda bai son a yaƙi yan ta'adda, Allah ka isa ma mutanen arewa gare. Abin da ya kamata ku sani, wallahi yana cikin zalunci mutane su tare hanya, su kashe na kashewa, su yi ta'addanci, wai a zo ana son a kawar da su, kuma wasu mutane su yi tsaye. Shi yasa na ce muku, in kana da inda munahucci ya yanke tushe, ka dawo arewa. Wallahi ba mu da matsala in ba mu ƴan arewa, mu an matsalar kanmu. Duk sanda an kai magana wani na zalunta arewa, sai a samu wani Buhari, to ai ba arewa na ya an jaye shi ba. To don Allah, me amfanin naka da zai zalunce ka? Yanzu gashi an ayyana waɗannan mutanen cewa za a yaƙe su a matsayin ƴan ta'adda, wasu kuma sun taso suna ta yunƙuri ba su yadda ba. To ba ku yadda ba, ku faɗa musu su bar kashin mu. Don haka duk abin da kuke ganin 'yan ta'adda suna yi, wallahi dama sun ka samu. To muna roƙon Allah, duk wanda adda wata dama, ko ta mulki, ko ta sarauta, ko ta wani abu, bai son a yaƙi waɗannan mutane, muna roƙon Allah ya kawar da shi. Muna roƙon Allah ya kawar da shi. Shi yasa ka ga wallahi duk inda wani turjin birni yake, cikin baƙin ciki ya haƙwana. Kullun tunanin su kada Murtala Asada dai ya ce wani abu. Murtala Asada yana cewa wani abu. Wallahi ina yi muku rantsuwa da sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiƙi, da ina da rayuwa guda 1000, a cire 999, sauran guda, a ce ko ka bar magana turuzan birni ko a cire ta, ina yi muku rantsuwa da Allah ba zan bari ba. Kuma na san ba su iya komi. Kuma don Allah, abin mamaki, yanzu ku dibi waƙi'ar da ka faruwa tsakanin Murtala Asada da minista mai ƙaramin wando. Don Allah bata isa ta zama wa'azi ga duk wani mutum arewacin Najeriya ba? Su adda gwamnatin tarayya, su adda duk abin, su adda jami'an tsaro, su adda komi, amma wallahi sun rasa yadda za su yi da Murtala Asada. Saboda ni wannan ba komi na ba, taimakon Allah na. Allah yana taimakon gaskiya don zamanta gaskiya, ba don yawan mabiyanta ba. Kuma don Allah, in ma kana kiyayya da Murtala Asada, kana son ka sha daɗin bakinka, me ya kamata in kana da lafiyayyen hankali? An ce matsala na kotu, to bari kotu ta yi bincike. Sai ka sha daɗin bakinka, sai ka bari kotu. In Murtala, ni wallahi abin da nika roƙo, in har Murtala Asada ya kasa tabbatar da abin da yaka da'awa, a yi mai hukuncin kisa. To kaga ashe yanzu ni shekara ta 5 ina roƙo don Allah a kai ni kotu. To kuma an kai ni kotu, in dai ba wawa kake ba, ya kamata ma ka tattauna matsalar. Kamata ya ka yi shiru ka sha daɗin bakinka. Kuma akwai mamaki da yawa yawa, za ka sha mamaki, mutane sai ka ga mutum kammalalle sai ya yi magana, wallahi ka gano ashe ɗinkin daren sallah na. Yanzu don Allah, kotunan arewacin Najeriya kotunan musulunci na? Don Allah, za ka ɗauko sharuɗa na addinin musulunci ka samu waɗannan kotuttuka? Waɗannan kotuttuka akwai mata alƙalai ko babu? A musulunci mata na alƙalanci? To amma ba yadda za ka yi. Shi yasa Allah ya siffanta wasu mutane ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma ba su fahimtar gaskiya da zuciya, ga zuciya amma ba su fahimta. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idanu amma ba su ganin gaskiya da idanun. Wa lahum azanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa amma ba su jin gaskiya da kunnu. Wallahi duk wanda kai yi bakin ciki, kai yi hasada, baka iya komi da Murtala Asada. Sha'a ma sha'a wa aba man aba. Saboda haka abin da ya kamata ku sani cewa ku yi ta addu'a, addu'a ku taka aiki. Don haka abin da mu muka cewa, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, ya Allah, ka kawo mu arewacin Najeriya zaman lahiya. Ya Allah, ka kawo mu arewacin Najeriya zaman lahiya. Ya Allah, wannan baiwa da falala da kawwa bayanka har suka gane gaskiya, don wallahi babu wanda ya iya haka sai Allah. Don ni yanzu don Allah, Murtala Asada in ya koma yi ma wani raddi, bai koma baya ba. Ni barin ka nake da al'umma, ka faɗi in faɗi, sai a bar al'umma su yi hukunci. Saboda Murtala Asada dalilai yake basuwa kamar rana lokacin azhar. Akwai magana? To ku ɗaga hannu mu yi abin da mun ka saba. Ya Allah, muna roƙonka Allah, ga turuzan birni na, Allah ka turmuje su. Ya Allah, muna roƙonka, ga turuzan birni na, Allah ka turmuje su. Ya Allah, muna roƙonka, ga turuzan birni na, Allah ka turmuje su. Ya Allah, duk inda wani turjin birni yake, Allah ka izo mai bala'i. Ya Allah, ka izo mai bala'i. Ya Allah, duk wani mai daure mai yan ta'adda gindi, ya Allah, ka san shi duk inda yake, Allah ka tona mai asiri. Ya Allah, ka nuna ma mutanen arewa shi ga hili. Ya Allah, duk wanda ka son a yaƙi su Bello Turji, Allah, ko ina yake, Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk mai son a kawo da su Ado Aleru, Allah, ko ina yake, Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk mai son a kawo da su Dogo Gide, ko ina yake, Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk mai son kada a yaƙe su don kabilanci.
Ko don siyasa te ko don wata manufa, muna roƙonka Allah, ko ina yake Allah ka kare shi. Ya Allah, ka tozarta shi. Ya Allah, ka walakanta shi. Ya Allah, in siyasa yake ka kare siyasa te, in kasuwanci yake ka kare kasuwanci ne, in wata buƙata gare Allah ka bashi. Ya Allah, duk inda waɗanda ka ɗaure mai 'yan ta'adda gindi suke, ya Allah ka san su, ka haɗa su haɗarin jirgin sama. Ya Allah, ka haɗa su haɗarin jirgin sama. Ya Allah, da izzar su da ƙarfin su da mulkin su, ya Allah ka kare su. Ya Allah, ka gama su gaba ɗaya, kai musu hukunci guda. Ya Allah, bai wanda kai muna, muna godiya gare ka. Ya Allah, muna godiya ga ni'imarka. Ya ku al'umma musulmi, wannan taimako na da wurin Allah. Saboda haka duk inda wani mahasadi yake, don Allah ka kuma san kowa martani. Ai wanda Allah ka wa faɗa bai faɗa. Kuma wallahi ku kun sani ba yadda za a yi ka bugi mutum ka hana mai kuka. Duk wallahi wanda ka ga yana suka, wani bakin ciki na, kuma wallahi gara masu magana. Kusan dalili, akwai wasu na can waɗanda sun kai shiru, bakin cikin ya ishe su, ba su san wanda za su yi ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
To wannan kenan. Kun dai ji irin zazzafan martanin Sheikh Murtala Bello Asadan ga Bello Matawallen, inda ya ƙara jaddada maganganunsa a kan cewar ba gudu ba ja da baya, duk inda za a je a je, shi dai yana nan a kan bakarsa na cewar ba zai janye kalamansa a kan Bello Matawallen ba da yake ɗaurewa 'yan bindiga gindi, inda ya ce a je zuwa yanzu ma aka fara, kuma ba zai daina magana a kan turazan birni ba. Shin me za ku ce a kan maganganun Sheikh Murtala Bello Asada? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.